Premier Radio.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'ina wa tabi'ihim wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Yan uwa masu sauraron mu, masu kallon mu da saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba shakka ya isa abin godiyar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, watan Ramadan, wanda Allah ya girmama wannan al'umma tamu ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Duk da cewa Allah ya sharrafa dukkanin al'ummatan da suke gabaninmu da yin azumi, dukkanin al'ummatan da suka zo tun daga na Annabi Adamu har zuwa na al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkaninsu wato suna yin azumi. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Anan muka gane cewa ashe dukkanin al'ummatai na gabaninmu Allah ya wajabta musu yin azumi. To amma mu namu sai ya zama kuma yana da wata miza daban, saboda wato kasancewar mu muna ƙarƙashin shugaban halitta, shugaban annabawa da mursalai, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Allah ya baiwa ɗan wata al'umma a wato wanda yake a gabansa, idan nasa ta zo, to kuma Allah yana ninninka wannan darajar a kansa alaihi salatu wasalam. To saboda haka namu azumin ya ƙunshi darajoji waɗanda suke gabanin ba su samu irin wannan darajojin ba. Yanzu a mulmule dai idan muka dubi wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi ne ingantacce wanda shugaba yake faɗa a cikinsa, za mu ga cewa wato Allah ya sharrafa mu da darajar da ba wanda ya samu irinta a cikin azumi. Shi ne faɗarsa sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa ya ce a cikin irin abin da ake samu, yake samu daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda malamai suke ce masa alhadithul qudsi, ko kuma hadithul rabbi, ko kuma alhadithul ilahi, ko kuma alhadithul qudsi, duk ana faɗa masa haka. Yace Allah yana cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi. As-sawmu li wa ana ajzi bihi. Allah yana cewa azumi nasa ne kuma shi ne zai sakamako da shi. To ma'ana idan muka duba wannan magana a mulmule, Allah subhanahu wata'ala ya dubi wata ibada ta azumi a Ramadan, ya ce masa, ya ce da mu tasa ce, as-sawmu li, ya ce mana azumi nasa ne. To sallah ta waye? Zakka ta waye? Zuwa aikin hajji na waye? Tauhidi na waye? Duka nasa ne. Amma ya fito bi kulli sarahatin ya ce azumi nasa ne kuma shi zai sakayya da shi. To wannan wani abu ne wanda ya kamata mai hankali ya dawo ya yi tadabburi akan ma'anar as-sawmu li. Me wannan hadisi, ko in ce wannan faɗi na Allah subhanahu wataala yake nufi? As-sawmu li. Abin da ake nufi da wannan shine Allah subhanahu wataala ya duba ya ga cewa dukkanin ibadu babu wata ibada daga ibadun da ake yi saboda shi wadda ta ƙunshi abin da azumi ya ƙunsa. Ta ina? Ta wajen cewa azumi ibada ce wadda gaba ɗayanta ikhlasi ne a cikinta. Ikhlasi ne a cikinta. Idan aka dubi sauran ibadu, misalin kamar sallah. Sallah ita ce mafi girman ibadu, amma sau da yawa mutum zai iya sallah don riya ba don Allah ba. Da yawa mutum da zai zo ya sallah a cikin masallaci, a cikin jama'a, a cikin jam'i, don a gan shi a ce wannan yana kula da sallah a cikin jam'i, kaga riya ta shiga. Akwai da yawa wanda zai yi zakka ba don Allah ba, akwai riya a ciki. Zai yi zakka don a dinga cewa wane mai zakka ne, wane yana zakka, baya sake da zakka, baya sake da zakka. Ya samu shuhura, ya samu ɗaukaka da wannan abin da yake nema. Akwai wanda zai samu shuhura, zai yi aikin hajji amma dan riya, dan ya je a ce duk shekara baya fashin aikin hajji, amma Allah ya san ba da shi yake ba, dan a faɗa wannan abin da yake so a gaya masa ne kuma an faɗa. Saboda haka da sallar da mutum ya yi wadda ta riya ce ba don Allah ba, da Wato aikin hajjin da mutum zai yi dan riya, da zakar da mutum zai yi dan riya, da dukkan ibada da mutum zai yi dan riya, in ya yi ta, to ran alkiyama idan ya je gaban Allah subhanahu wataala, a san da yake sauraron Allah zai bashi wani tukunci, ya bashi wani sakamako kyakkyawa. Abin da Allah zai gaya masa shine Allah zai ce da shi, kayi ne dan a ce kana yi a duniya, ba dan ni kai ba, kayi dan a ce kana yi. To shikenan, wanda kake so su ce kana idan sun faɗa, saboda haka sun biya ka, ni ba abin da zan baka. To amma idan muka dawo ibada azumi, azumi wata ibada ce wanda mutum zai yi niyya cewa zai yi ta dan Allah. Sannan idan ya ɗauki wannan niyya, zai ƙudurce tsakaninsa da Allah abin da Allah ya ce masa yi ba zai ba, shi ne mutum zai bar cinsa da shansa da sha'awarsa. A daidai lokacin da mutum zai iya shiga cikin ɗaki, ko matarsa ba ta sani ba, ɗansa bai sani ba, ya shiga cikin ɗaki ya kulle ƙofa, ya ci abin da yake so, ya sha abin da yake so, ya share bakinsa ya fito. Ba wanda ya sai ce masa baka azumi. Me yake hana shi ya ci ko ya sha ko ya abin da aka ce masa kada ya a cikin azumi? Yake hana shi? Ikhlasi. Ina ganin cewa Allah yana kallo na, bayan da inda zan shiga a sama ko a ƙasa na ɓoye Allah subhanahu wataala. Don haka Allah yana kallo na, saboda haka ba zan yi abin da ya ce da ni kada na yi ba a cikin azumi. Ashe kenan abin da duk mutum yake yi a cikin ibadar azumi, Allah ya yarda cewa dan shi yake yi, ikhlasi ya shiga cikinsa. An fahimta ko? To saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa as-sawmu li, azumi nawa ne, nawa ne ni kadai. Ma'ana wanda ya azumi, Allah ya ce ya yarda dan shi ya azumin nan, ya bar sha'awarsa, ya haƙura da ƙishirwa, ya haƙura da yunwa, saboda me? Saboda haka Allah ya ce masa yayi. To Allah ya ce ni kuma na dubi wannan abin da ya na yi ji daɗi da wannan abin da ya na girman wannan abin da ya, da haka sai ce wannan ibada ta sa tawa ce, kuma ni kaɗai ni ne zama sakayya da wannan ibadar. Kaga a nan a mulmule Allah ya ba da cewa wa ana ajzibi, me Allah zai ba da sakamakon nan, me zai ba da sakamakon nan shi kaɗai ya sani. Sakamakon nan irin wanda yake bayarwa ne idan aka yi sallah, irin wanda yake bayarwa ne idan aka yi aikin hajji, irin wanda yake bayarwa ne idan da yake zubo ta ruwan rahama yake yi a cikin farkon goman farko na wannan wata, ina kuma yin ruwan gafara a cikin goma ta biyu ta wannan wata, ina kuma ruwan yantawa daga azaba cikin goma ƙarshe ta wannan wata. To Allah ya sa muna cikin masu rabota da su. Allah ya sa muna cikin masu rabota da su. Allah Ubangiji ya ƙarfi ibadanmu kuma ya maimaita mana, ya ƙara maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.